Sashen Hausa na BBC akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Erdogan na Turkiyya da abokin hamayyarsa na ci gaba da neman ƙuri'un jama'ar ƙasar a ranar ƙarshe ta yaƙin neman zaɓe. Ukraine ta ce dakarunta a shirye suke su kai farmaki kan sojojin Rasha da suka mamaye ta. A filin amsoshin takardunku, masana lafiya sun bayyana hanyoyin magance cutar zubewar gashin kai. To za mu ji ƙarin bayani cikin shirin. Muna kuma tafa da maimacin tattaunawa da Garba Shehu, kakakin shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya, a filin Gane Mana Hanya. Duka waɗannan na tafa cikin shirin, amma farko ga labaran duniya. 'Yan takarar da za su fafata a zagaye na biyu na zaɓen shugaban Turkiyya a gobe Lahadi na ci gaba da caccaka tare da zargin juna. Shugaba mai ci Recep Tayyip Erdogan ya zargi abokin hamayyarsa da ganawa da mayaƙan Kurdawa da aka haramta ba tare da bayar da wata hujja ba. Kemal Kılıçdaroğlu ya kira shugaban ƙasar a matsayin makaryaci kuma matsoraci.
Mr. Erdogan doesn't want his supporters to feel like
A cewar wakilin BBC, Mr. Erdogan na gudun kar magoya bayansa su ga kamar ta faru ta ƙare ne, yana jaddada musu cewa idan ba su fita zaɓe a gobe ba, to kuwa ba zai yi nasara ba. Jami'an Ukraine sun ce sojojin ƙasar sun shirya kai farmaki kan Rasha. Ba su bayar da cikakken bayani ba da wa'adin da aka ɗiba na aiwatar da hakan. Amma sun ce tuni suka soma yin samame inda aka lalata wuraren ajiyar Rasha. Sun kuma ce a 'yan makonni masu zuwa za a iya ganin ƙarin kutse daga 'yan Rasha da ke faɗa a ɓangaren Ukraine. Wani bidiyo da kwamandan sojoji ya wallafa ya sake ƙarfafa saƙon cewa lokaci ya yi da al'ummar Ukraine za su kwato abin da mallakinsu ne. A watannin da suka gabata, ƙasashen yamma sun ƙara yawan tallafin makaman da suke baiwa Ukraine. Jakadan Rasha a Birtaniya ya yi gargaɗi cewa yadda ƙasashen yamma ke samar wa Ukraine makamai na iya janyo dagulewa da kasancewar yaƙi. A wata hira da BBC, jakadan ya zargi ƙasashen NATO, musamman Birtaniya, da tunzura lamarin wanda ka iya ɗaukan wani salo da Rasha ba ta so. Ya kuma yi ikirarin cewa Rasha ma ba ta soma ɗaukar mataki ba da gaske a yaƙin da take da Ukraine, kuma tana da ɗimbin albarkatun yin hakan. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Because of the style, the way the villa functioned, the president was shielded away from so many things.
Gwamnatin Iraki ta kaddamar da wani gagarumin shiri na gina layin dogo da kuma tituna ta yadda za ta zama wata cibiyar sufuri da za ta haɗa Turai da yankin Gulf.
I know how many times I had written. We did a show on you on Voice of America.
Don yadda fadar shugaban ƙasa take aiki, an kange shugaban daga abubuwa da dama.
Wakilin BBC ya ce Firaministan Iraki Muhammad Shia al-Sudani ya sanar da aikin na dala biliyan 17 yayin wani taro a Bagadaza tare da jami'an sufuri daga ƙasashe makwabta.
Na san sau nawa na rubuta irin waɗannan bayanai har ma da zantawa da muka yi da Muryar Amurka. Amma 'yan hana ruwa gudu sun hana cimma gaci. In ji Ubo kan binciken harajin da ya kai ga gano biliyoyin dala da ya ce wasu kamfanonin sadarwa da na fetur suka ki zubawa a aljihun gwamnatin.
Al-Sudani ya ce aikin mai nisan kilomita 12 da ya taso daga kan iyaka da Turkiyya zuwa
I was fought, detained for this in
Ubo, wanda kwamitocin kuɗi na majalisar dokoki suka sha gayyatarsa don ba da bahasi, ya ce a hanyar Kormato har garkame shi aka yi a gidan yari na tsawon kwana 101.
yankin Gulf zai zama ginshiƙin ɗorewar tattalin arziki. Kafofin yaɗa labaran Iran sun bayar da rahoton afkuwar rikici a kan iyakar ƙasar da Afghanistan sakamakon wata takaddama
Injiniya Magaji Muhammad Yaya da kan yi tafinta ga Ubo ya yi ƙarin bayani.
Whistleblower policy ba Najeriya kaɗai ba, Amerika samun nasarorin da suka yi akan wannan saboda suna biyan hakkin mutane waɗanda suka musu kwarmaton bayani.
kan albarkatun ruwa. Ƙungiyar Taliban ta ce kowane ɓangare ya yi asarar mutum ɗaya, sannan mutane da dama sun ji rauni, kuma duk suna zargin juna da soma takalar faɗa.
Ba ya tsaya kan maganan crude oil kaɗai ba, har ma batun magana masu garkuwa da mutane, masu cin zarafin jama'a.
Rahotanni daga kafafen yaɗa labaran Afghanistan sun ce an rufe wata muhimmiyar gada ta Silk Bridge.
In mutum zai je aikata abu na rashin gaskiya a fallasa shi, wanda ya fallasa a ɗan ba shi kariya, kada a ji masa, kuma a ɗan ba shi wani tukunci.
Kakakin ma'aikatar cikin gida ta gwamnatin Taliban ya ce manyan jami'ai daga ƙasashen biyu suna tattaunawa domin warware rikicin.
To Allah hakika kowane ɗan Najeriya zai ƙoƙari ya kwatanta gaskiya, ko ba don tsoron Allah ba, yana tsoron kada ma a hukunta shi.
To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Wasu da yawa daga cikin waɗanda suka yi irin wannan abun ba su kwashe miƙar da waƙa ba.
Ba sai ka je nisa ba, wannan Dr. Jokubo da kake gani ya tafi prison na Suleja, ya tafi prison na Kuje, ya kwana ɗaɗɗaya har kwana 100 da guda ɗaya a nan saboda yana ƙoƙari Najeriya ta tsaya kan ƙafafuwanta, amma ga abin da suka Sakan ya masa da shi.
To yanzu kuma ga Zulaiha Abubakar Kibiya da amsoshin takardunku.
In za a tuna lokacin da gwamnatin Buhari ta kirkiro shirin kwarmato a wa'adinta na farko, mutane da yawa sun sadaukar da kansu ga aikin, amma bayanai na nuna yawanci sun kare ne tun suna kuka da hawaye har suka zura wa sarautar Allah ido.
Masu sauraro, Assalamu alaikum a cikin shirin amsoshin takardunku.
A lokacin mai taimaka shugaba Buhari kan labaru Garba Shehu ya ce kusan dandalin tara bayanan kwarmato baya samun sakat.
Wanda ike idan har labarin da ka kawo ya tabbata gaskiya ne, gwamnati kuma ta kwato kuɗi daga hanyar da aka karkatar da su, za a ba da tukwici na kashi 1 zuwa kashi 5.
Za mu fara da tambayar haɗin gwiwa wacce ta fito daga Ishaka Bulus da Lai'atu Markus Ayuba, waɗanda suke son sanin ranaku masu muhimmanci ga mabiya addinin Kirista. To domin jin amsar wannan tambaya, mun tuntuɓi Pastor Yohana YD Buru, shugaban Ikkilisiya ta Christ Evangelical and Life Intervention Fellowship da ke jihar Kaduna.
Irin tururuwar da jama'a suka ringa yi na kai ƙara ko kuma tsegumin cewa wane ya taɓa kayan jama'a, wane ya sata. Wato ita kanta shirin da aka yi sansanin yanar gizon, wato da adireshin da aka ba da, yanzu ta kife saboda irin tururuwa da aka yi mata, amma an farfado da ita, ana ƙoƙarin ma a ƙara mata ƙarfi domin yanzu an fahimci cewa 'yan Najeriya da gaske su, kuma gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari murna take, tana alfahari da wannan irin kyakkyawar karɓa da aka yi wa wannan sabuwar manufa.
Har dai Allah ya sa aka rantsar da Tinubu a ranar Litinin mai zuwa, za a ga kamun ludayinsa kan kwarmato ko ma yaƙi da ɓarayin biro. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To idan To idan Ishaka Bulus da Lai'atu Markus Ayuba suna tare da mu a wannan lokaci, kun ji amsar tambayar ku. Muna fatan kun gamsu. A gaba sai tambayar da ta fito daga Tahir Bashir Rabi'u, wanda yake son sanin abin da yake haifar da cutar saisayewar gashin kai wato alopecia. Kuma don jin amsar wannan tambaya mun tambayi Dr. Zainab Ahmad Idris Kwaru, ƙwararriyar likita a asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke jihar Kaduna. Wannan cuta mata ne kawai suke yin ta ko har maza? Shin likita, ana gadon wannan cuta kuma menene alamun kamuwa da ita?
Tambayar ta gaba na cewa waɗanne hanyoyi za a bi wajen rigakafin cutar ta saisayewar gashi wato alopecia? Haka. Ko akwai abubuwan da za a yi amfani da su don magance farmakin ƙwayoyin halittar?